أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama wannan haɗuwa mai muhimmanci a rayuwar musulmi, musamman cikin wannan wata mai girma, wata mai daraja, wata wanda Allah ya sama fadala mai yawa a cikin watanni. Darasinmu na gaba a yau, annahayu min ittiba'il hawa wa ittikhazihi ilaha, inda shari'a ta hana ma musulmi su biyar son zuciya. Ma'ana, shari'ar musulunci ta hana muna musulmi mu zama su biyar son ranmu, kuma da riƙon wannan son rai shine abin bauta. Ma'ana, babu wani abin da mutum za shi sai abin da ransa ya gwadi. Allah ya sauwaƙe. Wannan shine mafi yawan mutane abin da suke a kansa. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce: Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Annabi, shin ko kaga wanda ya riƙi son zuciyarsa shine abin bautarsa? Fa'adallahu Allahu, sai Allah ya ɓatar da shi, ala ilmin, akan wani ilimi wanda shi bai sani ba. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, sai Allah ya shafe akan jinsa, ba zai ji abun da an na alkhairi ba. Wa qalbihi, zuciyarsa Allah ya shafe ta, ba za ta yi tunani na abun da an na alkhairi ba. Wa ja'ala ala basarihi gishawa, kuma Allah ya sanya wani rufi akan ganinsa, baya gani, baya tunani na ƙwarai. Faman yahdihi, Allah ce to wa zai shiryar da wannan, min ba'dillahi, bayan Allah ya batar da shi? Ai ma'ana babu. Afala tazakkarun, Allah ce me hana ku yi tunani, ku yi wannan nazari cikin irin waɗannan halaye? Allah ya shiryar da mu. Son zuciya, ai kaji ko da Hausa ana cewa son rai yana ɓata rai. Yana idan mutum ya zambai da abu sai biya abun da ransa ke so, to lalle ne ko zai ga abin da baya so. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so zai haɗu abin da ya munana, sai ga abin muni. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce: wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Allah ya mana magana da annabinsa Dawud, ya ce kar ka bi son zuciya sai ya batar da kai ka saki hanyar Allah. Innal ladhina yadilluna an sabilillah, Allah ce waɗannan da ke ɓacewa su bar hanyar Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka manta da shi ranar sakamako. Kenan duk wanda an mai biyan son zuciyarsa ya mance da cewa in ya bi son zuciya zai ga wannan sakamako lala. Allah ya tsare mu. Kenan dole mutum, yan uwa, ya yaƙi son zuciyarsa, ya yaƙi son ransa, ya yi abin ƙwarai wanda zai ba shi tarihi na ƙwarai, ya ba shi matsayi na ƙwarai tsakanin al'ummar da yake zamne. Amma da mutum ya zan kullum mai son rai ne, ko ɗan uwa ne mafi kusa da shi, wallahi zai gudu ya bar shi. Allah ya raba mu da son rai, Allah ya sa mu Yi maka mu adalci. Qala ta'ala, kuma Allah ya ce: wa ma yantiqu anil hawa. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin hurci haka kawai saboda son zuciya. Allah ce: in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da kuka ga manzon Allah ya faɗa maku, ya zo maku da shi, wannan wahayi ne wanda aka izo mashi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce: fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya. Amma fa wanda ya shishigi, ya ƙetare haddi, ya bi son ransa, ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira, fa innal jahima hiya al-ma'wa. To wutar jahim ita ce makomarsa, Allah ya tsare mu. Wa amma man khafa maqama rabbihi, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijin ran tashin kiyama, tsayuwar da take wani guminsa, zuhansa ya kai ga ƙwabrinsa, wani ya kai ga gindinsa, wani ya kai ga gabansa, wani ya kai ga wuyansa, wani ya haɗe shi gaba ɗaya saboda zunubinsa. Allah ya tsare. To wanda ya ji tsoron wannan tsayuwa gaban Allah, wani nafsa anil hawa, ya hana ma ransa biya abin da rai ke so, ya bi abin da Allah ya umarce shi, fa innal jannata hiyal ma'wa. To wannan aljanna ita ce makomarsu. Allah ka samu cikin waɗannan bayi naka. Suratul Nazi'at. Wa qala ta'ala, kuma Allah ce: ara'aita man ittakhadha ilahahu, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, afa anta takunu alaihi wakila, am tahsiba anna aktharuhum yasma'un aw yaqilun. Allah ya ce wa annabi, shin ko kaga wanda ya riƙi son zuciyarsa shine abin bautarsa, shin kai za ka shiryar da, ko kai za ka zamo mashi wakili ka kare shi, ko kuma kana zaton mafi yawansu suna jin abin da ake gaya masu, suna hankalta? Allah ce a'a, ba haka ba ne. In hum, su mafi yawan, illa kal an'ami, kamar dabbobi ne. Bal hum adallu sabila, kai sun mafi dabbobi sakin hanya, ma'ana ɓacewa. Allah ya sauwaƙe. Kaga halittar mutum wanda aka kamanta shi da dabba ma ta fi shi fahimta, ai abun ya yi muni. Haka ne ran tashin ƙiyama idan Allah ya ma dabbobi hukunci tsakaninsu, sai ya ce masu: kunu turaban, ku zamo ƙasa, su zamo ƙasa su ɓace. Kafiri shi ko ya ga yanzu daɗa an auna aikinsa, sai ina? Sai wuta. Allah ce: yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yada wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba. Ranar da mutum zai dibi mugun aikin da ya aikata, ya ga an mai da dabbobi ƙasa, shi kansa ya ce inda mai na zamo kamar dabbobin ga, in zamo ƙasa, don ita ɗai za ta raba shi. Ina kai ko Allah ya baka matsayi a duniya, kai yi watsi da wannan matsayi. Haka ne yan uwa, wanda duk bai yi aiki da hankalin da Allah ya bashi ba, bai yi tunanin shi cewa ɗan adam ne, ya shiga ɗabi'a ta dabbantaka wadda ba ta da amfani, to zai yi cizon hannu, ya yi kuka, ya yi raki ranar da waɗannan ba su amfani. Saboda haka dole mu yaƙi son rai, abin ko yana da wuya, idan Allah ya umarce mu, mu dage mu hankure. Komi daɗin abin Allah ya ce mu bar shi, mu nisance shi, mu yi haƙuri. Ku diba zinariya, Allah ya ce maza kar ku ɗaura ta, kar ku ci cikin kayan ci na zinariya, domin ita tasu ce suwa kafirai. Walakum fil akhirah, ko kuma idan aka je lahira ta ku ce. Kaga nan mutum yau yana takama a bashi akushi ko kwaf na zinariya, ya gwada isa da kai duk yadda ake so, ya ji daɗi, amma daɗin ina za shi? Kai ko musulmi kana so kabbari, to lahira kuma ta zamo taka. Allah ya ganar da mu.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, abghadu ilahin ubida fil ardi alhawa. Dukkan ubangijin da Allah ya fi ƙi cikin ubangijin nan da ake bauta ma cikin ƙasa shine son zuciya, wanda ba wani amfanin da za ka samu gare shi, min al-ihya wa gairi. Saboda haka Allah ya samu amfana da wannan darasi da muka ji, musamman wannan lokaci na Ramadan, mu bauta ma Allah shi kaɗai, mu bar biyar son zuciya. Kowa yana son abubuwa a ransa, amma saboda tsoron Allah da fatan alkhairi mutum zai dage ya jure ya yi haƙuri, sai Allah ya ba shi sakamako. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Kawai masu haƙuri za a ba su sakamakonsu ba tare da an bincika a san adadinsa ko iyakarsa ba. Darasinmu na uku ko na biyu, al'amru bi qada'i hawa'ijil muslimin. Musuluncinmu ya yi umarni idan muka ga 'yan uwanmu cikin buƙata, cikin hali na buƙata, mu yi abin da mun ka iya na biya san musu bukatun. Wallahi malam, wannan shine tsari na musulunci. Haka sahabban annabi suka rayu. Mutum na son abu, idan ya ga ɗan uwansa yana so, sai ya daure ya miƙa mashi, shi ya yi haƙuri. An je wani yaƙi, an gama yaƙin, sai wani bai ga ɗan uwan shi, yana zaton ko ya mutu ko yaya, sai ya ɗauki ruwa ya ce bare in je in gani ɗan uwana wane, in na gane da sauran rai in bashi 'yan ruwa. Ya shigo yana yawo, sai ko ya gan shi, ya ce wane ga ruwa kana sha. Da can sai wani ya jiya, sai ya ce ruwa, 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 wanga da a cikin halin ga na mutuwa. Sai ya ce mu ɗan uwan shi ta ka kai mai. Ku diba sahabbai cikin halin da yake. Shi kuma yana zuwa, ko da an ka ce ga ruwan, sai can wani ya ce ruwa na uku, sai wanga shi ma ya ce a kai ma wancan ɗan uwan shi. Kan da aka yi wajen wancan ya mutu, kan da aka dawo wajen wanga ya mutu, su uku duka sun mutu. To kana zaton sun tafi banza? Wallahi ba za su tafi banza ba. To muku in muna shi wanga ɗan uwan ma abbai yadda ya kai ma ɗan uwan wani, sai ce a ni ga ɗan uwana shi ni kawo ma. Ha? Sai mun dage. To saboda haka annabi ya gaya mana cikin hadisi, wallahu fi aunil abdi ma damal abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimaka ma bawa matuƙar bawa yana taimaka ma ɗan uwansa. To wannan shine darasin, za mu ji ayoyi da hadisai. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, waf'alul khaira, ya ku bayuna ku yi ƙoƙari ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihun, ko ku za ku samu babban rabo. Wajahidu fillahi, ku yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah, haƙƙa jihadi, ha jihadin gaskiya wanda Allah ya ce, wanda manzonsa ya yi, wanda malaman musulunci matabbatu cikin ilimi suka tabbatar, ba jihadin halaka na jahilci na son rai. Wa ta'ala, kuma Allah ya ce, wa ma tunfiqu min shay, ku sani ya ku bayun Allah, duk abin da kuka ciyar na wani abu na umfani, fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne ga wannan abu, ba zai ɓace ba, Allah zai ba ku sakamako. Ya salam, muna ji yan uwa, shaidan sai ya gwada ma kai adina abinka, ka kai ɓanna, shi ma ya ya nema. Haka shaidan yake gwada ma. Bayan Allah ya ce ka yi, sai ya gwada ma a kakkai. Dama ɓanna shi duk abin da an na alkhairi yana ƙoƙarin ya hana ma. Suratu Ali Imran. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, almuminu lil mu'min kal bunyan, mu'mini idan aka kwatanta shi da ɗan uwansa mumini, zamansu kaman gini ne, ya shuddu ba'aduhu ba'ada, Sashen yana ƙarfafa sashe. Birgi idan yana watse, ka zo ka iske shi kowa daban-daban, wani amfani zai yi? Amma idan aka hada, aka gina, aka cike, aka shahe, sai ya yi ƙarhin da in ka taɓa ko ka shekara tura ba ka iya ɓata shi. To haka ne musulunci yake nuna mana, 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu haɗu, kar mu zamo warwace kamar birgi in aka wace shi, kaga babu gina. Rawahu Bukhari wa Muslim. Wa an Ibn Umara radiyallahu anhuma, an samo daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata a gare shi, ƙala ya ce, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, bai halatta gare shi ya zalunce shi. Yau ko za ka ga mutum ɗan uwansa musulmi da bai da ƙarhi, ƙoƙarin yake ya zalunce shi. Allah ya sauwaƙe. Wala yuslimuhu, baya miƙa shi wurin halaka. Ɗan uwanka musulmi kana ganin zai faɗa cikin halaka, sai kai shiru ka ƙyale sai ya faɗa halakan nan, ba a yi abin ƙwarai ba. Man kana fi hajati akhihi, annabi ya ce duk wanda a cikin biyan buƙatar ɗan uwansa yana ƙoƙari yana kama mashi, kana Allahu fi hajatihi, to Allah shi ma yana nan cikin gyara mashi bukatarsa. Wa ya ci riba? Kai mutum ne ka kama ma mutum, to kai kuma Allah ne ya kama ma. Wa man farraja an muslim, haka duk wanda ya warware baƙin ciki daga musulmi, wani abu ya dame shi na damuwa na baƙin ciki ya kai inda ya kai, kurbatan, wani baƙin ciki na duniya, ka zo ka kama mashi, ka raba shi da wannan baƙin ciki, ka raba shi da shi, annabi ya ce farrajallahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyama, shi ma Allah zai raba shi da baƙin ciki daga cikin baƙan ciki na ran tashin kiyama. Kila an auna aikinka an ce babu batun zuwa aljanna sai wuta, akwai baƙin ciki ko babu? Kana tunani ya za a yi? To ka taɓa yi ma wani bawan Allah irin haka nan, ka warware mai baƙin ciki, kawai Allah ya ce kai ma na warware maka wannan baƙin ciki saboda abin da kai ma ɗan uwanka a duniya. Wa man satara musliman, annabi ya ce duk wanda ya rufe asirin ɗan uwansa musulmi, satarahu Allahu yawmal qiyama, shi ma Allah ya zai rufa masa asiri ran tashin kiyama. Wasu laifuka duka Allah ya ce a shahi a bari, ya rufa mashi asiri duniya, haka yau ma Allah zai rufa masa asiri. To yau ko musulmi ga sunan, za ka iska kowane jiran ɗai shi kai ya ji lalan magana ga wani ya ɗauka a cikin inda ake yaɗa labarai na ƙarya da gaskiya. Allah ya kiyaye. A nan ma musulmi muna jan hankali wajen yaɗa labarai, ko abin da za ka yi kar ka yadda don kawai kaga wani ya faɗi abu magana wadda take lala baka san tabbacinta ba, kai ma ka ɗauka ka ƙara wani waje. Wallahi a kiyaye. Ko da an ce abin nan internet ne ko mene ne, yadda ka yi aiki na ƙwarai a duniya zamne, haka ne inda kowane fanni ne ka yi shi za a baka sakamakonka. Allah ya tsare mu. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim su ne suka ruwaito. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, haka annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasadi. Annabi ya ce misalin muminai yadda ya kamata su zamo abu ɗaya, su so juna, su riƙa tausayin juna, su riƙa lausasawa juna, kamar misalin jiki guda ne. Idan shtaka minhu udu, idan wata gaba ta taɓu, tada'a lahu sa'irul jasadi bisahari wal humma, za ka ga sassan jiki duka ya roshe, ya ji abin da wannan jiki ya samu na rashin kwana da dafin da ya same shi. Ma'ana wannan musulmi ya kamata zama abu ɗaya. Idan abu ya taɓi ɗan uwa musulmi, to kar a yadda a ƙyale abin. Akwai wani shekara bayan annabi ya yi ƙaura daga Madina, daga Makka ya zo Madina, Akwai wasu ƙabilun Yahudawa, an ƙulla amana ta zaman lafiya da su, ana cuɗanya yadda ya kamata. Ranar sai wata mata musulma ta zo wajen ƙira wasu kaya nata, ta ɗan tsugunna haka, a sai da ta tsugunnan wani shaiɗani sai ya koma baya ya kamo harshen zaninta na sama ya ɗaure da na tsake da na ƙasa. Kaga kenan da ta tashi sai tuhon ta ƙasa su taso. Ya koma gehe ba ta labari. Yanzu lokacin da ta ƙare tana tashi kawai sai tuwon suka kwashe ke duka ga ta ga hili, sai ta yi kururuwa. Nan wani musulmi yana nan da zaburowa ta ce menene? Ta ce ga abin da wane mun, kawai ya sa takobi ya sare shi. Su kuma suka taso suka kashe wannan. Yanzu manzon Allah labari ya kai gare shi, ya ce to kaka, ku haɗa muna wanda ya wannan aiki. Suka ƙiya. Sa'annan annabi ya sa duk aka kore su daga wannan gari na suka tashi. Kudi ba laihi guda ja musu. Kuma dibi wannan musulmi bai ma san wannan mata ta wace ce, ƙaunar wane ce, ɗiyar wane ce, ya ga dai musulma ce aka yi macin mutunci. To yanzu ko ga munan muna kallo, muna ji, muna ganin wasu abubuwa, ba mu damuwa, bai kamata ba. Ko ba kai komi, kai abin da ka iya, ko da kaɗan ne, kai ƙoƙarin gyaran da ka iya. Allah ya sa mu gane. Yadda ka ga misalin jiki, yanzu hannunka na ciwo, ya dame ka daddare, kaga baka iya cewa bari aje shi can sauran jiki yayi kwana ya huta, bai yiwa, ko ido ko hanci ko baki ko wani abu. To haka ya kamata musulmi. Na ƙarshe shine cikin wannan babi faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa misalin rayuwar muminai yadda ya kamata su so juna, su riƙa tausayin juna, su riƙa lausasa wa juna, kamar misalin jiki ne. Idan wata gaba ta taɓu, za ka ga duk saurorin gaban sun ji abin da yake gudana da rashin bacci da masassarar da ta samu. Sannan na biyu, darasinmu na uku, al-islahu bainan nasi, gyara tsakanin mutane yadda musulunci ya umarni. Ɗan uwa musulmi, addinin musulunci idan muka karance shi za mu gane cewa bai yadda da ɓanna ba, bai yadda da rikita ba, bai yadda da yamutsi ba cikin al'umma, ai ta tashin hankali, ai ta ɓannala ko ai ta gaba da juna. A'a, ya yi umarni da ai gyara tsakanin mutane. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce, ya ku bayina, ku sani Ubangijinku Allah yana yin umarni da yin adalci. Babu adalcin da ya yi idan ka ga 'yan uwa suna gaba suna jayayya, ka yi ƙoƙari ka yi gyara tsakaninsu. Wal ihsan, Allah ya umarni da a kyautata tsakanin abokanan zama. Wa ita izil kurba, da baiwa 'yan uwa na kusa haƙƙinsu, suna da haƙƙi musamman. Wa yanha anil fahsha'i, kuma Allah yana hani daga aikin alfasha, ya shahi zina da aikin da zai kai mutane ga zina, tun daga magana da matar da ba taka ba, ko saduwar jikinka da nata, taɓa ta da yi mata magana da wasu magunguna na batsa, duka bai halatta tsakanin namiji da mace. Wal munkari, da aikin da shari'a ta ƙi duka Allah ya yi hani. Wal bagai, haka Allah ya hani akan shishigi, zalunci, cin haƙƙin mutane. Allah ya ce muna ya izukum, Allah ne maku wa'azi, la'allakum tazakkarun, ko za ku yi tunani ku kiyaye waɗanga abubuwa saboda ku samu rayuwa ta ƙwarai. Allah kai mana dace. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran azima. Allah ya ce da yawa daga cikin ganawar da munafukai suka yi zamanin manzon Allah, wato don su bakanta rayukan muminai, Ana nan sai kaga sun zage, wanga mutum biyu, mutum uku sun koma suna wata tattaunawa. Sai Allah ya bayyana wannan abu, ya ce ba alheri a cikin ganawar da suka yi da yawa, sai wanda ya umarni ya ja ɗan uwa ya sha hankalinsa, wani na ga makwabcin nan naka ko na ga ɗan uwan nan naka cina cikin hali, ya kamata mu yi mai wani abu na alkhairi. Au ma'arufin, ko ka kira mutum ganga, yi mashi nasiha, jan hankalinsa, tunatar da shi wani abu. Au islahin bainin nas, ko kuma ka san akwai wasu jama'a akwai mutsi a tsakaninsu, sai ka koma gehe ka kira wani, zo in tattauna da kai kan wani abu. To wannan shine kawai na abu ƙwarai. Wa man yaf'al zalika, wanda ya waɗanga ayyuka, ibtiga amardatillah, yana mai neman yadda Allah, Allah ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada wadda an mai girma. Haka kyauta Allah take, in ka yi abin ƙwarai sai ya ninka maka da yawa. Man ja'a bil hasana falahu ashru amthaliha, wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda yana da ninki 10 na wannan aiki, amma wani wuri fiye da haka nan. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce fattakullaha, ya ku bayina ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku gyara a tsakaninku na zaman alkhairi, wa ati'ullaha, ku biyayya ga abin da Ubangiji Allah yake umarninku, wa rasulahu, ku biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuntum mu'minin, inda kun zamo mu'minan gaskiya. Haka ya kamata 'yan uwa a matsayinmu na musulmi mu zamo masu da'a ga Allah, mu zamo masu biyayya ga manzon Allah, mu tabbatar da imaninmu. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, ku sani kawai mu'minai masu imani ‘yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhwaikum, to ku yi gyara tsakanin ‘yan uwanku, kar ku ɓata, ka a samu rikici, ka a samu gaba, ka a samu ƙiyayya. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, ko Allah zai yi muku rahama. Yau irin halayen da muke ciki na jarraba ta bala'i, na tashin hankula, ta'addanci, haluka mutane, kashewa, ɗaurewa, ɗaukewa, duka wannan abubuwa rahama ce ta Allah ya jaye. Mu gyara halayenmu, mu gyara a tsakaninmu, mu kyautata, Allah zai mana rahama ya ɗauke mana waɗannan abubuwa, Allah ya ɗauke mana. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce wasulhu khair, yin gyara shine mafi alkhairi. Duk abin da musulmi za su yi, wani abu ya shiga tsakanin mutum da mutum, to ya yi gyara, a raga ma mutum saboda Allah, a kyautata, wannan shi Allah yake so. Ba a tsananta ba, ka ce wallahi ni ban yadda ba, sai an yi kaza, sai an yi min kaza, ni za a yi ma kaza. A'a, je a yi sulhu saboda Allah. Wa qala ta'ala, sannan kuma Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in, idan fasiki mai saba ma Allah da gangan ya zo maku da labari, fata bayyanu, to ku bincika ku sani yaya labarin yake. An tusibu qauman, kar ku je ku faɗa ma mutane bi jahala, bisa ga jahilci, ba ku san yadda abu yake ba. Fatusbihu, sai ku wayi gari, alama fa'altum nadimin, akan abin da kuka aikata kuna cizon hannu kuna nadama, ashe ga abin ga abin. Wannan shine ke gudana tsakanin al'umma. Ɗan abu kaɗan ba a bincika ba, shikenan ya kai ya kai ya kawo, sai an yi ɓannar da Allah ɗaya san iyakarta. Wannan aya cikin Suratul Hujurat ta sabka ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiran al'ummomi ƙasa, sai ya samu wani shugaban wasu ƙabila ya zo ya yi imani, ya ce manzon Allah, in lokaci ya yi ka izo a karɓi zakka a yi aikin musulunci. Shikenan lokaci ya yi, manzon Allah sai ya kira wani ya ce ta yi garin kaza su wajen suwa ne, ya yi mana alkawari in lokaci ya zo a karɓo zakka. To shi ko wanga da aka aika, zamanin jahiliya kayan su shiga musulunci akwai wani abu tsakaninsu, sun yi haɗa Su wanga da aka aika sun kashe ma waɗancan mutum. Kenan akwai wannan bashi tsakanin su, can ga jahiliya ake wannan. Yanzu ya tahi, kun san shaidan ba ƙarami ba ne. Ya yi nisa sai ya sa mai tunani, kai wani wajen su wani ka zaka, ka san suna ku bashin jinin wani da kun ka kashe. Shikenan sai shaidan ya yi ƙarhinsa, sai ko abin ya ce kai haka ne fa, sai ya dawo. Yanzu da ya dawo, me zai ce ma annabi? Kawai ya zo ya ce, annabi, ni na zo wajen su wani, ai sun kame ni, sun biɗi su kashe ni, da kyan hito sun yi ridda. Ku diba ku gani irin yadda abubuwa ke gudana. Annabi ya yi mamakin al'amarin. Sa'an nan ya kira runduna na yaƙi ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid, ya ce ku tai ku gani garin suwa ne, mun yi alkawali da shi ya musulunta, in lokaci in aiko mutum ya karɓi zakka, yanzu ashe sun yi ridda sun ce kaza. Khalid suka tashi suna tahiya, suna tahiya, sun yi kusan gari, dare ya yi, sai suka aje, suka ce bari su kwanta har da sahe su aika su ji labari, in yaƙi na ai yaƙi, in ku ba yaƙi ba da shi kenan. To kun ga inda a ce tun zakuwan nan cikin daren nan sun zo sun haɗa musu, miza ai sai ai ɓanna, musulmi sun halaka musulmi. Irin wannan ya taɓa gudana ga hali cikin wata ƙabila da ake ce ma Banu Jaduma. Ya zo ya ga alama sun hito yaƙin shi ne, sun ka shiga sun kai ta kashi, ko kahin a gane an yi ɓanna. To ga wannan sai ya ce a zamna, da sahiya an tashi mu iza mutum ya gano. Shikenan suna kwanan su, gari jijjibi na yi, sai da sun ka ji gari ana ta kiran sallah ko ina. Suka ce to ƙaƙa, an ce mutane sun yi ridda sun bar musulunci. Sai ya iza mutum ya je ya gani. Yana zuwa ya ga shugaban wannan kabila, ya ce ku kaka an kai annabi ya izo ne kaza wajen ku amsa zakka, ya ce kun yi ridda, kun biɗi kashe shi, da kai ya hita. Ya ce ina ni gawa ne, yaushe ne zo inda muke? To shine dalilin sabkar wannan aya. Kenan idan mutane suka zan da sun ji magana sun ɗauka ba kai ba gindi ba bincike, yau shine ke samun al'umma. Allah ka ruwa mana asiri. Saboda haka duk abin da musulmi za ka yi, ka kiyaye, ka bincika, ka samu tabbaci. In ba haka sai ka yi abu daga baya ka koma inda ka sani. Allah ya shirya da mu. To shine Allah ya ce, kuma annabi ya ce, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce, imshi milan, ka yi tahiya gwargwadon mil, wanda yake ya kilo guda na mutanen Ingilishi. Ugudu au ud maridan, dan uwa, ko kuma ka je ka ziyarci marashin lafiya. Wamshi milaini, ko ka yi tahiya mil 2 kamar kilo 3. Aslih baina isnaini, ka yi gyara tsakanin mutum biyu. Mana tahiyar da za ta kai ka ta yi kilo 2 ko 3, to ka ka yi don kai gyara tsakanin mutane. Kuna ji in wani magana yan uwa? Yanzu ko mutum yana jin ɗan uwansa wani gari suna ta rikici, suna ta ɓanna, yana zaman shi, yana cin shi, yana sha, yana jin daɗi, bai san ya motsa ya shiga mota ko ya ta yi gyara, sai abu ya yi ɓanna ya ɓaci. Kenan yana da kyau in ma kana wani wuri ka ji ‘yan uwanka na cikin matsala, zabura ka je ka gyara. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, wani annabi kuma ya ce, annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, ala ukhbirukum, shin ba kwa so in ba ku labari, bi afdal min darajati siyami was salati was sadaka, aikin da ya fi lada azumi, ya fi lada sallah, ya fi lada sadaka? Qalu bala, suka ce na'am ya manzon Allah. Annabi ya ce iskala islahu zatil bayin wa hiya alhaliqa, gyara tsakanin mutum biyu na musulmi, wannan in ba ai ba to ya zan abin da ake ce ma halika, ma'ana mai askewa. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi. Abu Dawud ya rawaito hadisin da Tirmizi. Wa da Tirmizi ya ƙara, la aqulu tahliqu sha'ar, ba wai ina cewa mai aske gashi bane, walakin tahliqu din, tana aske addini. Mutum kana zamne kaji yan uwanka na cikin matsaloli da abubuwa na buƙata, Kai zamanka ka yi biris, sai ɓanna ta abku. To kai ma abin sai ya shahe ka wajen addininka. Allah ya samu gane. To sannan babi na gaba na huɗu, al'amru bisabri, umarni da haƙuri, wanda yake shine addini mu ya zo da shi, wanda ya zamo shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don in ba haka ba, Allah bai ba shi hankuri ba, bai ba shi juriya ba, da bai samu abokan tahiya suka kama mashi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri akan kowane abu na rayuwa, wasabiru, ku ƙara hankurewa, warabitu, ku yi tsaye ku haɗu ku rihe kafa wadda kafirai ke shigowa, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, ko cewa za ku samu rabauta. Warabitu wattaqullaha, ku haɗe, ku ƙulle, ku tsare kafa wadda kafirai za su shigo muku. Nan ba mu da wata tafili, amma akwai ta ma'ana, irin abin da kafirai ke kawo mana na ɗabi'o'i lalakku waɗanda ba su da kyau. To shine yau ribatu ɗin da malamai suke yi, tsaron ƙofa ta yaƙi wanda malamai suke yi, suna tare ku, amma 'yan uwa da yawa ba ganewa suka yi ba. Sai malaman ga suna damun mutane, suna hana muna jin daɗi. Haka ne, dama gidan duniya ba gidan jin daɗi ba ne ga mumini. Wani hadisi na annabi ya ce, ad-duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya gidan kaso ne na mumini, sannan aljanna kafiri. Menene ma'anar wannan? Kaga wanda a gidan kaso an ɗaure shi, ba abin da za shi sai abin da aka ce mai. Amma kafiri yana aljanna, babu abin da za a hana maka. Ha? Komi kake so cikin aljanna sai kai. To shi yasa ko dole lahira baka samun ta gaske. Allah ya sa mu gane. To saboda haka wajibi ne yan uwa, abubuwan da malamai ke tunatar da mu na kare tarbiyyar 'ya'yanmu, na kare al'adunmu na ƙwarai, na kare rayuwarmu ta ƙwarai ta musulunci, wajibi ne mu ba da ƙarhi, mu haɗa kai, mu yi iyakacin abin da mun ka iya. Ba wai a bar malamai sai suna faɗi ga radiyo ko ga tele ko ga wa'azi masallacin ne a ce kai lalle malamin ga yau ya ba da bayani. To a je a yi aiki, shine aka so, shine murabata. Suratu Ali Imran. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, wala man sabara wa ghafar inna dhalika lamin azmil umur. Lalle ga wanda ya yi haƙuri ya yafe abin da aka yi mashi, wannan yana cikin manya-manyan al'amurra, ma'ana niyya ta ƙwarai. Wanda adda niyya ta ƙwarai shine za a zalunce shi, a cuce shi, amma ya yi haƙuri ya yafe. Haka Allah ya ce. Wa ƙala ta'ala, kuma Allah ya ce, wasta'inu bis sabri was salah, ku nemi taimako da yin sallah, haƙuri, duk abin da ya same ku, duk abin da ya same ka musulmi, ka yi haƙuri, ka koma ma Allah, wallahi zai kama ka sauƙi. Wasalati, haka nan ku nemi taimakon gyaran abin da ya dame ku da yin sallah. Haka annabi yake, idan al'amari ya ɓaci gare shi ya damu, fazi'a ila sala, sai ya zabura zuwa yin sallah ya roƙi Allah. To mu ko yau a za ka iske wani an shiga can, ai wajen bokaye, ai 'yan duba, ai wasu masu dubarori, bari in ta inda wani na san shina gyara min, a zo to yau ga abin da ni gani, ƙaƙa za a yi, shi ko daɗa yanzu sai hawa, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Musulmi, ka san matsayinka na musulmi. Wannan su ne nau'i na bautar wani Allah. Abu ya same ka, ka ta inda wani ka ce ya agije ka. Inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri, ma'ana taimakon Allah yana nan tare da mai haƙuri. Duk wanda abu ya samu ya yi haƙuri, tabbata ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake shi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kawai ku sani waɗanda suka yi haƙuri ga abin da Allah ya umarce su, suka yi haƙurin sallah, suka yi haƙurin imani, suka yi haƙurin zakka, suka yi haƙurin azumi, suka yi haƙurin hajji, suka yi haƙurin zamantakewa, Suka yi haƙurin kyautatawa, suka yi haƙurin komi wanda Allah ya umarni. Allah ce waɗannan kawai za a cika musu lada ba sai an lissafa ba, wadda ba ta da iyaka. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashir sabirin. Allah ya ce, ‘yan bayuna, ku sani tabbati ne a rayuwarku ta duniya sai mun jarrabe ku da wani abu na tsoro. Yau irin halin da duniya take ciki gare mu na Afirka ta Yamma, Nijar, Najeriya, Mali, Benin, Togo, abin nan, Nijar, Mali, Nigeria, Burkina Faso, su a cikin matsaloli, tashin hankali ko ina. Allah ya ce to sai mun jarrabe ku, jarraba ce kenan. Ba wai Allah zai bar mu haka nan ba in mun koma gare. In ko ba mu koma ba, muka yi wani kame kame na rashin gaskiya, muka ga wani ya iya mu gyara muna banda Allah, to mun yi aikin banza. Saboda haka mu koma ma Allah. Mi ya ce mana in ya jarrabe mu? Jarraba ce, shi ya sani, ya faɗa mana abin da yake so, mu bi umarninsa, mu koma gare shi. Waljo, haka Allah zai iya jarraba mu da yunwa, kamar irin waga shekara mun yi noma, abu ya tashi da kyau, kab ruwa suka yanke. Allah mai iko wanda ya ga dama, babu abinci. Saboda haka akwai tsoro, akwai tashin hankali, ba komai, akwai mai da al'amari ga Allah. Wa naqasin min al'amwal, za ku jarrabe ku kuma daga tawaya cikin dukiya. Kana nan kana harakoki can da komi na tahiya, riba ɗaya aka samu ana jin daɗi sai lissahi. Yanzu sai abu ya zo ya kwanta les ib, a rasa yadda za a yi. Duka jarraba ne bayan Allah daga Allah, shi ne zai gyara in aka koma gare shi. Wal anfusi, za mu jarrabe ku wajen rayuka, mutuwa. Kana nan ƙane ta mutu, wa ya mutu, uba ya mutu, uwa ta mutu, kai ma da kanka wataran hop an yi gaba da kai. Duka jarraba ce. Abun ya yi tsanani, ba wani magani sai koma ma Allah. Wasamarat, hakanan 'ya'yan itatuwa, ku yi jardin mangoro, lemu, gwayab, menene, shekara duka kuna samu. Wata shekara kawai sai Allah kawo wata alloba, duk a rasa samun komai. Amma Allah ce to idan wannan abu ya faru ya za ku yi? Allah ce wa bashir sabirin, ka ba da labari na ƙwarai ga masu haƙuri, waɗanda suka yi haƙuri suka koma ma Allah, suka san Allah ne ya ba su kuma ya jarrabe su. Alladhina idza asabatuhum musiba, waɗanda idan musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, su ce mu kanmu na Allah ne kuma zuwa ga Allah za mu koma. Kenan dukkan irin waɗanga abubuwa sai mu yi ƙoƙari mu koma ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi shi an mai gyara muna. Wa fil hadisil qudsi, ya zo a cikin hadisil qudsi, takhalluqu bi akhlaqi, ana sabur ana alhalim. Annabi yake cewa ku yi ɗabi'o'i irin ɗabi'o'ina, ni ne mai hankurewa, ni ne mai juriya. Wata riwaya, tahalluqu bi akhlaqillah, ku yi ɗabi'o'i irin na Allah na ƙwarai, shine na haƙuri. Saboda haka ‘yan uwa, mu dage mu san yadda ya kamata mu bi hanya ta neman tsira idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe mu da abubuwa. Saboda haka muna fatan abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya sa 'yan uwa mu amfana da wannan tunatarwa. Abu ne wanda ya kamata mu riƙe hannu biyu, mu mai da hankali, mu yi saurare mai kyau, wallahi za mu amfana. Mun gode ma Allah da ya ba mu wannan al'amari na addini wanda yake barbar mana komi ba ya sakaci a cikin rayuwa. Komi muke nema Allah ya shirya mana shi, kuma ya ba mu magani, ya ce kuma zai jarrabe mu. Kenan in ya jarrabe mu sai mu bincika menene maganin. To Allah ya mana maganin abin da ya dame mu a cikin wannan ƙasa tamu tare da sauran ƙasashen musulmi da ma duniya baki ɗaya, da ikonsa da ƙudurarsa. Shine mai kowa, shine mai komi. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ɗan uwan da suka ɗauki nauyin wannan aiki mai albarka, Allah ka ƙara musu dukiyoyinsu, ka maida musu alkhairi, ka tsare musu dukiyoyinsu, ka sa musu albarka, kuma ka ganar da sauran 'yan uwa su ga su ma sauran malamai a yi ƙoƙari irin waɗanga abubuwa ana yin su musamman cikin wannan wata da ake buƙatar tunatar da mutane. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da mun ka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.